Ce ɗan ta'adda zai zo da bindiga mala, wanda da a baya sai dai su zo su a ɓoye su dasa bom, amma yanzu wai ɗan ta'adda zai zo da bindiga, ya zo ya har barikin sojoji, ya zo ya ɓanna, ya shiga har ya kisa ya fita. Ya kaga abu ya lalace. To kaga abu ga bukatan mutane su tsaya su yi nazari, su yi addu'a. Shugabannin da suke kai yanzu suke ƙoƙarin ƙarasawa, Allah ya ba su dama ɗan ƙanƙanin lokacin da ya rage musu su iya magance abin da za su iya. Wa'inda kuma ake sa ran za su zo, to sai addu'a wanda zai zo da ya zama Allah ya sa manufan shi gyaran ƙasar ne ba kansa ba. Saboda matsalan da ake fama da shi yanzu, mutane da kuke gani kowa ya wasa kan shi, abubuwa gashi nan kala kala, ka rasa ta inda zaka fuskanta. Saboda abubuwa ne kake gani ga sunan na abubuwa ga sunan na ban mamaki wanda suke faruwa. To muna sa ran da ƙasar kowa zai zo ya karɓe ta cikin wa'inda suke sa ran sa karɓa. Allah ya sa ya zama manufansa gyara ne. Ya sa manufansa gyara ne. Babban matsalar yanzu sai muka koma rigingimin addini. Kuma shi akwai wani pastor da ya wani magana, na jinjina ma maganar shi, ban taɓa ganin wani mutum wanda ya yi magana na hankali cikin fastocin Najeriya kamar shi ba. Na jinjina masa, na yaba masa. Wallahi na yaba masa saboda ya san inda matsalar take. Ya kuma gano, kuma magana ce ta yi ta cikin minti 2 zuwa 3. Amma magana ce take cike da fasaha da sani ya kamata. Misali biyu ko ya kawo, ya rufe maganarsa. Ya ce Najeriya ana nan ana ta rigimar addini. Wane yana cewa musulmi da musulmi ne za su yi shugabanci, waye mu ba mu yadda ba, mun balle, waye waye. Har yanzu dai lamarin addini da muke ta rigima a kai. Kafirci ne ba za a daina shi ba. Kuma haka musulunci ma ba za a daina ba. Haka ba ko? Wannan haka yake. To sai yake cewa abin da yake bashi mamaki, ya ce mu Najeriya, ya ce idan ka kalli ƙasar Amerika, ya ce sun yi amfani da addininsu na Kiristanci sun gina ƙasansu. Ya ce Kiristiyaniti ta kawo achievement sosai a Amerika ta fuskan gyara ƙasa da sauransu da shugabanci. Ya ce haka nan ka koma ɓangaren addinin Musulunci, ya ce Laraba ba su ne jagororin ba, ya ce su ma sun yi amfani da abin da suke da shi na addini sun gyara ƙasarsu. Ya ce a Najeriya ne kaɗai addinin Kiristanci da Musulunci ya haifar da talauci. Ya ce a Najeriya ne kaɗai addinin Musulunci da Kiristanci ya kasa magance matsaloli, ya haifar da talauci da rashin tsaro da waye, saboda matsalolin da muke da shi na ganin hanjin juna. Kowa na neman sa'a akan kowa. In ka lura kawai haban haka ne, ba wai magana bace ta zuwa gyara ƙasa, a kowa neman sa'a yake akan kowa. Idan da za a tsaya duba a gani cewa ba matsala bace ta addini, saboda me su 'yan ta'addan nan da matsalolin insecurity da talauci bai san matsalan addini ba shi. 'Yan ta'addan nan kowa kashewa suke, ba sa duba addini. Kowa kashewa suke, kowa kidnapping suke, kowa in sun ganka kawai kashewa za su yi. To tunda ana cikin wannan yanayi, to har zai sa wasu zo su kama rigima akan addini cewa a musulmi da musulmi za su yi shugabanci, ya za a ce musulmi ya sauka, musulmi kuma ya sake da mu ba mu yadda ba, kaza kaza. Haka da wannan shirme ne, kuma magana na rashin hujja. Kuma ba wanda suke kama na matsaloli game da wannan in ba kiristocin arewa ba. Ana zaune lafiya sun zo sun tada hayaniya, su ba su yadda ba, waya mutu ya tashi, kaza da kaza. To menene a ciki? Matsala ce so muke ƙasar nan ya gyaru, kowa ya zauna lafiya. Saboda in ba zaman lafiyan, kai da kake cocin ka zaka yi ibada ne? Idan ba zaman lafiya, kai da kake masallaci zaka yi sallah ne? Ashe ka gama matsala bace tawa ta addini, matsala ce tawa, matsala ce ta a samu shugabanni na me da za su ɗora ƙasar hanyar mun tsira. Amma yanzu idan ka duba da matsalan haka muka mai da abin yanzu. Kiristoci sun ɓangare, sun je sun zaɓa nasu, su suke sai ya samu, saboda dai kawai a ce Kirista ne ke mulki. Ba wai maganan cewa a'a matsalan tsaro ya kau ba, talauci ya tafi, waye waye, matsalan rashin zuwa makaranta na ASUU da strike da sauransu, duk ba wannan ba ne a gaban su. Kawai dai a ce dai ga Kirista yana shugabanci. Sauran dai matsalolin sun tafi ba su tafi ba, wannan ba damuwarsu ba ne. To dan Allah mai amfani wannan? Yanzu mu musulmin namu da ya hau, musuluncin shi mai amfana mana? Ka gani? Bai kawo musuluncin shi, bai kawo mana ƙarshen matsalan tsaro, bai kawo mana ƙarshen matsalan yunwa ba. To haka nan ma shi ma kiristancin ba zai kawo ba. Me zai kawo? Kowa ya gyara. Kai ka san abin da addinin ka ya hana, ka ba addinin ka. Ni ma na san abin da addini na hana. Kowa da zai bi addinin shi za a zauna lafiya. Kowa da zai bi karantarwan addinin sa, ƙasar za ta zauna lafiya. To amma sai ya zama kowa yana neman sa'a kan kowa. Kawai dai a ce wane ne ke shugabanci.
Ko da kuwa ba za a samu gyara ba. To dan Allah, yaushe za a fita daga matsalolin nan? Tsarin da za a fita. Yaushe abin da nake gani, wancan mutumi da a ce duk fastocin Najeriya kowa zai zama irin shi, da za a samu gyara. Duk a haɗa kai, kowa ya cire maganar siyasa, a cire maganar cewa za a cutar da juna saboda addini kaza da sauransu. A zauna kawai a duba cewa menene matsalan ƙasar nan, kaza ne. To a cire munafinci kuma a zo a duba kawai a zauna. Babu wata gwamnati da ake tafiya da ita ba musulmi a ciki ba kirista a ciki, babu ita. Bari a ce wai in musulmi ya hau cewa musulmai ne za a ɗoro. Dole akwai kiristoci kuma dole akwai wa musulmi a ciki. Idan musulmi ya hau, dole akwai musulmai a ciki, akwai kiristoci a ciki. Idan kirista ya hau, dole akwai musulmai a cikin gwamnatinsa kuma dole akwai wa kiristoci a ciki. To me na damuwa? Kaga na matsala matsali lamari ne wanda ya kamata a tsaya a duba da kyau. Ana amfani da wannan matsala fa, ita ce babban matsalar da aka jeho mana ƙasar nan. Abu biyu ne ake rusa ƙasar nan da shi. Matsala na farko, matsalan kabilanci. Matsala na biyu, matsalan addini. Ana ƙara rura wutan kuma da gangar ake, wallahi da gangar ake kawai, saboda me? Ba a so ƙasar mu ta zauna lafiya, so ake ƙasar ta tarwatse. Kuma ana amfani da wasu lalatattun malamai na coci da kuma wasu wanda za a ce gurɓatattu ne su ma daga cikin musulmai, suna so su tarwatsa ƙasar. Kuma duk maganganu kana ji kai kasan siyasa ce. To gaskiya ƙasar tana buƙatar addu'a, tana buƙatar kuma kowa ya dawo cikin hayyacinsa. Tun da gashi nan masallaci bai tsira ba, coci bai tsira ba, musulmi bai tsira ba, kirista bai tsira ba, to me rage? Abin da ya rage shine ka gane cewa ba matsalan addini ba ne, shikenan kawai. Ba matsalan addini ba ne. A kowane addini akwai yan ta'adda. Abin da za a gane kenan. To kowa sai ya dilin da nasa, sai ƙarshen matsala ta zo ƙarshe. Allah ta'ala ka shirye da mu, Allah kuma ya kama da ƙarshen wayannan matsaloli, ka amintar da mu a wannan ƙasa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.